Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To jama'a, kuna da ganin yanayin da muke ciki. Nan ne area mu ce ta Abule Gatan Kowa Super mai albarka, wadda gwamnan Lagos Sanwo-Olu ya rushe mana. Wagga shiya da kuka gani ta yi girman wata ƙaramar local government daga cikin local government na nan ne kudu. Ta yi girman wata local government saboda shiyar ba ƙaramar shiya ba ce, tsakanin gidajen bayan Allah da kasuwa, ko kasuwa ɗaya kasuwa ɗaya, akwai kasuwa ta kai kashi takwas wadda a ciki akwai kasuwar 'yan ƙarhi, akwai kasuwar 'yan fat, akwai kasuwar 'yan gwanjo, akwai kasuwar 'yan gwari, ga sunan da yawa. Wa'an gana ne bakin su ne zai masallaci ma na juma'a wanda adda kwai masallaci wajen kwara shidda adda kwai masallacin juma'a kwai, banda ƙananun masallatai wanda a ciki. Sannan kuma banda jama'ar da a cikin waga kasuwa more than miliyan 5 wanda ka cin abinci cikin kasuwar. Ga kuma gidajen mutane na kwana kuna gani duk an rushe. Ga munan cikin ɓuraguzai haka mun ka kwan jiya, kuma cikin su mun ka tashi cikin ɓuraguzan ga. Kuma gwamnatin ga ta Lagos, ainihin Hausawa suna zaɓe ta, saboda Yarbawa ba su ma ya zaɓe ba, amma daga ƙarshe ga abin da ya biyo baya. Mu yan arewa kawai kura da hali ce aka mana. Sannan yanda an kai ma unguwa ta Gatan Kowa, akwai anguwa uku, Abatuwa, Alaba, duk Hausawa ne a ciki, kuma ita ma an ce duk sai an rushe ta. Sannan nan da kuke gani nan ɓangaren inda abba a rushe ba da nan ne ɗin ga nan wurin, sai ran Monday za su dawowa, duk sai sun dangane har express, sai sun rushe gaba ɗaya. Area gaci kenan, mu mun zama tarihi, kuma babu wani wuri inda sun ka yankan mana sun ka ce mu tai domin mu ci abinci. Illa iyaka kawai an kore ka, in ka ga dama can ka koma gida, amma ka ga dama ka mutu, ba abun da zai sha masu kai. Hili kawai suka so su gani, babu abun da suka buƙata yanzu na yan banda hili. Ba su damu da duk wanda suka cin abinci ba. Dan saboda hakan ga muna neman don Allah ku taya mu da addu'a, duk wanda ya ga bidiyo ya taya mu da addu'a, Ubangiji Allah ya mana mafita ta alkhairi, albarkacin Annabi da Alqur'ani.